Littattafan Hausa. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Lalai marhaban da sake haɗuwa da mu ta cikin shirin nan namu na Daga Littattafan Hausa. A ci gaba da karanto muku littafin nan na Ruɗi Ne ko Buri kashi na ɗaya, wanda Halima Abdullahi Kurmin Mashi, Mrs. Sa'id, ta rubuta. Hajiya Jummai, waziriyar sarki mai masoya da ke garin Nasarawa, da Muhammadu Muhsinu Cinda na garin Hadari suka aiko da littafin domin karantawa ko masu sauraro. Idan masu saurare ba su manta ba, a karatunmu na baya mun kwana ne inda Maryam ta haɗu da ƙawaye guda biyu, inda Farida take ci gaba da ba ta labarin yadda aka yi aurenta ya ƙare tare da mai gidanta mai suna Jeje, wanda ake kiransa da wato asalin sunansa Jafar Jibrin, inda take mata bayanin yadda suke zuwa kulab-kulab tare bayan sun yi aure, wadda hakan ya tallafe ta suka tafi suka nufi wato wani kulob. Guri ya yi guri don ya cika dam da mutane, casu ake yi ga shaye-shayen ganye tare da sauran kayan maye. Ta dago ta kalli Zaliha, kamar yadda kika ce ba za ki taɓa manta darenki na farko ba, haka ni ma ba zan taɓa mantawa da nawa ba, domin ni a wannan kulob ɗin muka ɓarar da darenmu na farko, sai wato sai da asubahi muka dawo gida muka zube muna bacci, sai ƙarfe 10 safe muka tashi. Ni dai na yi sallah, amma shi ban san wato ban ga yayi ba, ko wanka ban ga yayi ba. Ya fice ya shigo mana da kayan wato kayan ti, ya wanke baki muka karya. A nan muka tsaya muka kuma saba ɗorawa daga inda muka kwana. Masu sauraro, assalamu alaikum, Isa Bakar Kare ke muku lale marhabun ta cikin shirin. Kuna iya ziyartar YouTube channel ɗinmu Nasarawar mu TV da kuma Shahara TV a duniyar gizo domin samun wannan littafin. Ku dakace mu, muna nan dawowa.
Abin sirri ne amma a sannu zan tona. Kin ara mini labarin kina wajen baki. Amma sirri ne.
To madalla, a gaishe ku da jimirin sauraro. Tun daga ranar kullum sai mun fita kulob mun sha wato mun shana tun 11n dare sai mu kai wato sallar farko. Ana ganin haka shine na burgewa, babu ma yadda ta kai ni burgewa a garin Kaduna. Iyayen Jeje sun ta murna sun ji shiru, nasu zaton ɗansu ya yi hankali albarkacin aure, musamman da yake suna ganin shi tsab da rana. Mahaifin shi ya kira shi ya ce mishi ya faɗi abin da zai yi mishi, wato zai dinga saidawa don ya buɗe mashi. Jeje ya ce fiye wata. Guri sosai aka buɗe mishi, aka zuba mishi injinan ruwa, nan da nan gidan ruwa ya kafu. Baban Jeje suka saka shi manaja. Farko abin sha'awa, Jeje yana zuwa gidan ruwa, amma daga baya sai ya watsar da himmar, sai dai ya je ya amshi kuɗi ya kashe. Cikin haka na samu ciki, ina murna sai Jeje ya ce sam bai yadda ba, sai dai mu zubar da cikin a lokacin haihuwarsa bai yi ba. Farida ta kalli Maryam. In takaita muku dai, sai da ta kai muka zubar da ciki sau huɗu, kuma wani abin takaici yanzu nima na biye majeje, ban cika damuwa da sallah ba, tun ina haɗa sallar biyu uku ina yi har na daina. Shi ko Jeje ko azumi ma bai dame shi ba, bare sallah. Wata ranar Asabar muka je wani shahararren kulob a garin Kaduna. Kulob ne da yake tara manyan mutane 'yan kasuwa da kuma masu faɗa aji. Duk dai wani mai kumbar susa in dai yana faɗa aji, matsawar yana harkar kulob, to za ka same shi a can. Na rufe ina faɗin, dama akwai guri irin wannan, amma ka bari muke zuwa ƙananan gurare? Ya ce, ba za ki gane ba ne, irin gurin nan sai da hanya fa. Tun daga ranar ni kam na ce ina ba wato ni kam na ce in ba wannan kulab ɗin ba, to ni ba zan je ko ina ba, in ya tafi ni ma sai in je wancan kulab ɗin. A haka na haɗu da manyan mutane, kawai sai na faɗa harka abuna. Maryam Ta katse ta da cewa, "A'uzu billahi, kina nufin harkar banza, wato bin maza kike yi?" Farida ta ce, "Ki bari mana ki ci ribar zance." Cikin mamaki Maryam ta ce, "Ina ji." Farida ta ce, "Dalilin hulɗa da wasu da na soma, sai kawai Jeje ya soma duka na, nan muka soma rikici sosai. Abin ya kai mu har gaban iyaye. Na rufe ido na ƙaryata cewa ina bin maza, duk da na san cewa ina yi. Aka yi mana sulhu kafin wani lokaci na mallaki wayoyi masu tsada da kuɗi masu dama. Yakan kare ya hana ni fita, ni kuma sai na ɗauki matakin guje ma shimfiɗar shi, shi ma sai ya canza salo. In ya buƙace ni naƙi, sai ya yi min dukan tsiya, sannan kuma ya yi buƙatarsa. Kuma in zai fita, sai kawai ya rufe ni ta baya. Cikin haka na samu ciki, ni ma don in ƙona masa rai sai na ƙi faɗa masa. Sai da ciki na ya kai wata 3 sannan na fahimta, sai ya soma lallashi na, wai mu shirya mu je a cire. Na ce sam ban yarda ba, duk da cikin yana matuƙar bani wahala. Na yi waya na sanar da mahaifiyarsa cewa ina da ciki kuma yana son mu cire. Sai ga ta da kanta har gida ta ɗauke ni, muka nufi asibiti. Likita ya tabbatar mana ciki na wata 3 da satika. Nan fa na gariritawa gurin hajiyar shi. Aka kawo min kanwar shi Rukayya don kula da ni. Na samu sauƙin rashin mutuncin Jeje, don ya san duk abin da ya yi min hajiya za ta ji a gurin Rukayya. A haka na yi ta goyon ciki ba na fita, mazan da ke bi na kuwa sai dai mu yi chatin. Na haifi ɗa namiji, yaro ya ci sunan kakansa, baban su Jeje. Da yaro ya yi ƙwari sai kawai na koma harkata ta banza, in fita lokacin da nake so, in dawo a lokacin da na ga dama. Kuɗi suka yi ta shigo min, sai kuma na so magani na wuce da ajin Jeje, wanda kullum sai iyayen shi sun bashi. Da ya min maganar yawo sai in ce ya sake ni kawai. Ran da ya bi ni wani otal ya gani mun shiga da wani alhaji, sai kawai ya bi ni ciki, dukan tsiyaye min tare da saki har 3. Ban damu ba, na je na ɗauki ɗana na tafi gidanmu. A daren ranar ya zo ya tsaya ƙofar gidanmu, wai in bashi ɗan shi. Hankali na ya yi mugun tashi, saboda ba na son rabuwa da yaro na, amma ba ni da yadda zan yi, saboda iyayena sun ce in bashi ɗansa. Na haƙura na rungumi ƙazzamar harkar da na saka kaina. Gashi ba na san babu kyau, kullum tunani na mutuwa kar ta riske ni a haka, amma na kasa dainawa. Iyayena ba su fahimci abin da nake aikatawa ba, saboda na buɗe shago duk lokacin da na saida kayan ɗakina, na ce zan ja jari. Cikin haka mahaifansa, wato mahaifina, ya yi ritaya daga aiki, muka koma Zaria, dama nan ce mahaifarsa. Hakan ya bani damar yawo na son rai, domin kullum nake tafiya Kaduna don lura da shagona. Nan kuwa na ɗauki yaro yana lura min da shagon, ni dai ganta falfalta nake zuwa. Mun haɗu da Zaliya gurin wata dina wadda saurayinta ya je da ni, bikin abokin ci ne, ita kuma sun je da Fahad tsohon mijina. Mun zauna guri ɗaya, ashe su abokai ne. Jin cewa ita 'yar Zaria ce, shi yasa muka kulle matuka da aminai, shine fa har yanzu muke tare. Maryam ta juya gefe ta tsirtar da yawu, sannan ta kalli Farida. Wallahi har na ji ƙyanƙyaminki, kaf a labarinki babu abin koyi a ciki, ba shi ma da daɗin ji. Ba zan baki a ɓoye ba, kin cutar da mijinki, gara ma ki nemi gafaran shi tun kuna raye, don kin ci amanar shi, kin bi maza da igiyar auren shi a kanki. Zina tana da illoli masu yawa Farida, lokacin da kike aikata ta sai an zare miki imani, sannan ga ɗimbin zunubi. Na san kin samu labarin irin azabar da Allah ya yi wa mazinata tanadi, an kuma ga rashin garanti a lafiyarki. Ni gaskiya duk mazinaci ƙazami na ɗauke shi, wanda zan iya kwatanta shi da bola wadda za a kawo kowace irin ƙazamar datti a saka. Ina yi miki nasiha, kar ki bari mutuwa ta riske ki a haka. Jikin Farida ya yi matuƙar sanyi ta ce, to ni yanzu wace shawara za ki bani? Maryam ta ce, gata na baki, miji dai za ki samu ki aurenki.
Kuma ki cire idonki daga kallon waɗansu mazan. Hawaye suka ciko idon Maryam suka soma zuba, ta kalli gefen titi kamar tana magana da wani a gurin. Ban san me mutane suke so ba, ban san me yake burge mata ba a cikin duniyar nan maruɗiya. Kuma babban abin takaici, babu wanda ya san lokacin da zai mutu bare ya tuba. Mata da yawa sun mutu alhalin suna tsaka da sharholiya. Farida ta miƙe ta je ta dafa Maryam. Na yi murnar haɗuwata da ke, kina da tabbacin in na tuba Allah zai yafe min? Maryam ta kalle ta. Tabbas in kin tsarkake tubanki, kin guji sake komawa ga laifin abadan. Ko shakka babu Allah zai yafe zunubanki. Farida ta ce, na miki alkawari ba zan sake komawa wannan laifin ba har abada. Maryam ta miƙe tare da kallon agogo. Ku bani lambobinku, insha Allahu za mu yi zumunci, kuma zan ba ku dalili na da na buƙaci mijina mai so na ya sake ni in lokaci ya yi. Sun yi canjin lambobi sannan ta ɗauki kowace ta kai su gidansu. Don lokacin tana kallon kiran Mu'azzam ba ta ɗaga ba, saboda labarin Farida ya tsaya mata a zuciya. Sai da ta ɗauki hanyar gidan Yaya Jamilu, sannan ta kira Mu'azzam. Yana ɗagawa ta ce, Lovely, na kusa gidan Yaya, zan kira da zarar na isa. Ya ce, Ok, ina jira. Ta shiga ta samu Anti Asma'u kwance akan kujera, ita ma ta zube tare da faɗin, kina shanawar ki matan yaya na. Ta ce, sai yanzu kika iso? To ga abinci can a kicin. Maryam ta ce, kat nake, sallah kawai zan yi. Da ta idar, ta janyo jakarta ta ciro wayarta, ta soma neman layin masoyinta. Ya ɗaga tare da faɗin, masoyiyata, yaya aka yi ne? Maryam ta ce, dama wata shawara nake son mu yi. Ya ce, ina jin ki mai. Ta ce, ina son in dinga koyarwa a firamare don in samu ɗan abin yi, saboda zaman gida ya ishe ni. Sannan su amma da tsoho za su matsa min da batun aure. Kuma ya katse ta da cewa, dakata Maryam, wai kina nufin za ki nemi koyarwa ne don ki samu kuɗi? Bai jira amsanta ba, ya ci gaba da cewa, in dai nufin ki kenan, to ban amince ba, babu wata koyarwa da zaki yi. Ki je ki haɗu da ƙawayen banza ki canza halinki yadda mata suka lalace a garin nan. In dai kuɗi ne zan dinga baki 50,000 duk wata. Na san dai albashin da za a baki ba zai kai 50 ba. Ran Maryam ya yi matuƙar ɓaci, cikin sauri ta ce, dakata ka ji malam, da ka rufe ni da faɗa kana cewa baka yadda ba. Shawara fa nace ka bani, ba wai umarni ba. Ka tuna yanzu fa ni ba a ƙarƙashin ikonka nake ba. In kana bacci ne ya kamata ka farka. Jikin Mu'azzam ya yi sanyi, ran shi ya sosu matuƙa, duk da ya san cewa gaskiya ta faɗa. Yanzu ita ba a bar ikon shi bace. Ya lumshe ido tare da faɗin, gaskiya kika faɗa. Sai kuma ya kashe wayar, ya koma bayan kujera ya kwanta, idanunsa a rufe yana jujjuyawa a kujerar. Hawaye suka soma wato sulmiyowa daga idanun shi, suna fitowa ta ƙasan gilashinsa. Nadama tab a zuciyar shi, a fili ya ce, da na sani da ban saki Maryam ba, da na sani da na lallashe ta kamar yadda na saba yi a lokacin da ta sha tsaya min a kai tana faɗin in sake ta. Maryam wadda ta yi shiru bayan ya kashe wayar, ta kalli wayar tare da faɗin, jimin mutum. Amma can ƙasan zuciyarta tana ganin wato san bata kyauta ba. Wata zuciyar ta ce, ko gawar Mu'azzam ta fi ƙarfin ki kalle ta ki ce ba a ƙarƙashin ikonsa kike ba, bare ma shi kansa. Ta girgiza kai tare da faɗin, na tabbata yanzu haka yana cikin damuwa. Anti Asma'u dai tana ji kuma tana kallon ikon Allah. Maryam ta matsa mata, wato Maryam ta matsa ta jingina da kujera tare da dafe goshinta, ta lumshe idonta tana sauraron zuciyar da ke karanto mata cewa mafi ala dai shine ta kira shi ta ba shi haƙuri. Ta buɗe ido ta kalli wayarta da ta jefa kan kujera ta ɗauko, in ta kira sai ya kashe, yana sa mata lamba busy. Hankalinta ya ƙara tashi, ta soma zargin cewa ba zai amsa wayarta ba ne, sai kuma ga kiran shi ya shigo. Ta daga cikin shagwaba ta ce, kai haƙuri mai.
Ya ce, "Ke ce da haƙuri mai, na shiga hurumin da ba nawa ba. Ina mantawa cewa na rabu da ke, har kullum ina kallon ki ne a matsayin matata. Ke min afuwa." Ta ce, "Ni ma ban ji daɗi ba da na yi maka rashin kunya." Ya ce, "Ni ne na ja mai, ba zan sake takura miki ba. In kina son koyarwarki, ki abinki. Hakanan kuɗin da na ce zan dinga baki duk wata ₦50,000 zan tura miki, ba zan fasa ba." Maryam ta canza wayar zuwa ɗayan kunnen. "A'a masoyina, tunda ba ka so na haƙura." Ya ce, "Na gode, bari in barki in je in yi sallah." Ta ce, "Ni ma yanzu na idar." Ya ce, "Ta, in mun yi waya, sai mun yi waya. An jima ko?" Asma'u ta kalli Maryam. Ni dai kam kuna bani mamaki ke da Mu'azzam, wani lokacin kuma kuna bani dariya. Ta ɗan ƙara matsowa kusa da Maryam. Dan Allah ku koma da aurenku, wallahi da shi kaɗai kuka fi dacewa. Soyayyarku tana matuƙar burge ni wallahi. Maryam ta rausayar da kai gefe, sannan ta ɗan girgiza kai. "Anti, duk wanda zan aura sai dai in aure shi kawai, amma ba don so ba. So ɗaya tak Mu'azzam nake yi mawa, sai dai zai yi wahala in koma ma auren shi." Anti Asma'u ta ƙara matsowa sosai. "Don Allah Maryam, ki sanar da ni menene dalilin da kika matsa wa mijin ke sake ki?" Maryam ta runtse ido na wasu daƙiƙai, sannan ta ɗago ta kalli Asma'u. Kama sauraro, ƙarshen tuka-tuka tik a nan muka kammala karanta muku kashi na ɗaya na littafin Ruɗi Ne ko Buri, wanda Halima Abdullahi Kurmin Mashi ta rubuta. To kasancewar muna da sauran lokaci, bari mu tsakuro kaɗan daga cikin littafi na biyu. To a cikin littafi na biyun kuma za a yi mana afuwa domin wato kusan shafi biyu sun samu a ko in ce sun koɗe a da baƙin tawada, kenan ba za mu iya fahimtar me yake ciki ba. Don haka za mu ɗora daga inda wato Maryam take waya da wata 'yar uwarta mai suna Salma. Salma ta ce, "A'a, ke kin yi tafiya kenan?" Maryam ta yi shiru cikin amincewa da batun Salma. Lallai sun kwana biyu ba su yi waya ba, tunda har ba ta san labarin mutuwar aurenta ba. Salma ta katse ta da faɗin, "Hello, Marsi, kina ji na?" Maryam ta sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Eh, ina Zariya tsawon lokaci." Salma ta ce, "Kar dai bikin su Jabiru ne baki faɗa min ba." Maryam ta ce, "A'a ƙawata, ai mun rabu ne da Mu'azza." "Kun yi me?" Salma ta katse Maryam ta ci gaba, "Don Allah ki bar wannan maganar, in tsokana ta kike yi." Maryam ta sa 'yar dariya don zuwa yanzu ta dake game da wato jin rabuwanta da Mu'azzam ta ce, "Salma kenan, na taba miki irin wannan wasan?" Salma cikin tsananin mamaki ta ce, "Har yanzu ban amince da abin da kike faɗi ba Maryam." Maryam ta ce, "Kara kuwa ki amince domin har na yi idda." Salma ta ɗauki salati tana sake maimaitawa, muryarta ta soma rawa cikin yanayin kuka ta ce, "Me ya faru da zafi haka Maryam?" Maryam jikinta ya yi sanyi ta ce, "Kar ki damu Salma, amma labari ne mai tsawo sosai. Abin da dai zan iya cewa shine ni ne na buƙaci sakin." Salma ta ɗaga murya kamar ba ita ke gunjin kuka ba ta ce, "Kin samu taɓin hankali ne Maryam?" Yar dariya Maryam ta yi tare da faɗin, "Ina cikin hankali na Salma, abin da zai faru, mu bar zancen nan sai in mun haɗu. Yanzu dai ya yara na suna wara?" Salma ta ce, "Suna nan lafiya, yanzu ma kira na ne in faɗa miki na haihu ne fa." Maryam ta ce, "Haba dai, shi ne muryar ki raɗau haka?" Salma ta ce, "Allah da gaske na haifi ɗa namiji jiya, ga Salim a kan gado." Maryam ta ce, "Ah, lallai da ni za a yi suna wannan karon tunda ina gida. Ke tun ana gobe suna zan zo insha Allahu." Salma ta ce, "Kai, amma na ji daɗin hakan."
Mu sha hirar da muka yi jima ba mu yi ba. Maryam ta ce, "Kwarai kuwa, ki miƙa min gaisuwa ta gurin abban suna Waira." Salma ta ce, "Zai ji, ki gaida amma, ki faɗa mata ta yi miji, kuma ina jiran, wato ina jiran yajina da aka saba yi min." Maryam ta ce, "Yanzu ko zan faɗa mata." Suka yi ban kwana. Maryam ta shiga ɗakin amma da sallama tana faɗin, "Amma, kin ji wai Salma ta haihu?" Amma ta ce, "To fa, lallai abu ya yi daɗi, me aka samu?" Maryam ta ce, "Bana ta huta da gorin uwar mijinta tunda ta haifo ɗa namiji, ni ma na manta ne sam in mata murnar haka, dan shi ma abin murna ne ko?" Amma ta ce, "Ba shakka, Allah ya raya mata ya shirya, ai dama rashin haƙuri ne, amma Allah da ya bada mace shine mai bada namijin. Mafi ala dai ka yi fatan samun masu albarka ba jinsi ba, wata ma ko ɓari ba ta taɓa yi ba, bare ta haifi macen, amma sai ka ga an tsangwami mace saboda Allah bai ba ta haihuwar namiji ba." Maryam ta ce, "Ai masu irin wannan tunanin ba sa tuna Allah ke badawa, in ban da ma gaggawa duka fa haihuwar ta Salma biyu, gashi Allah ya kawo namiji a haihuwa ta uku." Ta so latsa waya, "Bari in kira Halima, kila bata samu labarin haihuwar ba." Amma ta ce, "To, Allah ya raya." Maryam ta fita tana faɗin, "Yawwa," ta ce yajinta da kika saba yi mata, kada ki manta a taho mata da shi. Bata jiyo amsar da amma ta bata ba, Halima ta ɗauki wayar. Maryam ta ce, "Tab, yau wace rana kika ɗaga wayata da wuri, da sai a yi ta kiranki tana yankewa ko ki barta a hannun yara." Halima cikin ɗauki ta ce, "A a a a a, yau dai ranar nan tawa ce Marsi, kin yi ɓatan layi ne ko?" Maryam ta ce, "Dalla can banza, kin ce haka nan? Kin ce haka mana, ke ana ma samun layin ki ne?" Halima ta yi yar dariya. "Ni fa murna, wallahi murna na ɗauka dan ba ni da lambar kowa. Rijiya wayata ta faɗa, welcome back ma na yi. Dama ina so ne in je Zaria in je wato gaida amma sai in amshi lambar ki. Kwana da yawa, ina ɗana da masoyin mijinki?" Maryam ta ce, "Suna lafiya, kin ji haihuwar Salma kuwa?" Halima ta ce, "Haba, yaushe?" Maryam ta ce, "Jiya mun samu Salim." Halima ta yi shewa tare da faɗin, "A haye, lallai ki ce bana ƙawarmu ta samu ‘yanci ta wuce gori." Maryam ta ce, "Haka dai na ce, yaya ko za ki samu zuwa sunan?" Halima ta ce, "Insha Allahu, bari baban su Bilal ya shigo, in ji ya za mu yi. Na dai san ma ba zai hana ni ba, ke dai na san ba za ki je ba." Maryam cikin zumuɗi da cika baki ta ce, "Tab, in ji wa, aiko zuwa ɗaya, in kika ce zuwa ɗaya kenan, tun ana jajibirin sunan zan zo." Halima ta yi shewa tare da faɗin, "Kamar da gaske, ai na san in dai Mu'azzam ne ba barin ki zai ki je Kano ba." Maryam ta ce, "Mu cire batun wasa, wallahi zan je, kuma tun ana gobe." Halima ta ce, "Lallai wannan yaron ya yi goshi." Maryam ta ce, "Halimansi da labari fa, sai in mun haɗu, ki gaida min baban Bilal, ki ce na ce kwana da yawa." Halima ta ce, "Ok, sai in mun haɗu kawas zan faɗa masa."
Kai, barka da ko? Barka ka.
Wayo Allah.
Barka ka ko?
Na ci wuya, na ci wuya, na ci wuya, wallahi na ci wuya, Allah na ci wuya. Bari in sign out.
Okay.
Biyo ni sanni da labari na Hausa.
Tumanin jama'a masu sauraro, gashi mun koro karatu, amma lokacin da aka ɗebar ma shirin ya riga ya ɗaga min hannu, don haka tilas na sha birki na ɗiga aya nan. Idan Allah ya kai mu ranar Talata da misalin ƙarfe 11 saura kwata na safe, za mu ci gaba da karanta muku wannan littafin na Ruɗi Ne ko Buri kashi na biyu, wanda Halima Abdullahi Kurmin Mashi, Mrs. Sa'id ta rubuta, Hajiya Jummai, waziriyar sarki mai masoya da ke garin Nasarawa, tare da Muhammadu Musa da na garin Hadari, su suka aiko mana da wannan littafin domin karanta ku masu sauraro. Kuna iya ziyartar YouTube channel ɗinmu, Nasarawar Mu TV, Da kuma Shahara TV a duniyar gizo domin sauraron wannan littafin da ma waɗansu shirye-shirye. A madadin hukumar gudanarwa na gidan rediyon gwamnatin jihar Nasarawa da ke garin Kefi, naku makarancin littafin Isa Abubakar Kare nake muku fatan alkhairi. Bi salam.